Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka 'yan uwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya. A yau insha Allahu zan muku bayani ne akan wani sabon ci gaba wanda kamfanin WhatsApp ya kawo. Tunda ni yau insha Allahu zan muku bayani ne akan message, kenan saƙo. Yanzu kamfanin WhatsApp ya kawo wani ci gaba akan saƙo, inda za ka iya in ka tura wa mutum saƙo, bayan ka tura mishi har ya jima, sai ka duba ka ga saƙon da ka tura wa mutum akwai error ciki, kenan akwai kuskure. To yanzu za ka iya shiga wannan saƙon da ka yi, ka canza shi gurin da ka yi error ka gyara. Saɓanin a da kenan babu wannan, sai dai ka goge saƙon duka. To yanzu kenan kamfanin WhatsApp ya kawo ci gaba wanda za ka iya zuwa ka canza wannan rubutun da ka yi. To yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, tsaya mu tafi in nuna muku yadda ake yi. Yauwa, yanzu ga shi dai haka mun shigo cikin WhatsApp. Ga shi nan yanzu, ga shi nan wannan abokina ne, za na tura mishi saƙo. Ana tura mishi salam, salam abokina, ya aiki. To nan gurin ya aiki kawai sai na sa ya aiko, ya aiko. Kuna kallo? Sai na sa kawai ya aiko, sai na tura mishi. To bayan na tura mishi sai na ga salam abokina, ya aiko. Kenan ni kuma ya aiki ne zan rubuta mishi. Amma kun ga a nan sai na tura mishi ya aiko. Kenan ba haka ba ne ko? To ya zan yi in canza shi? Sai na zo gurin rubutun, gurin da na yi rubutu, sai in danna shi. In na danna shi, ga wasu zaɓi nan wanda ya ba mu a nan sama. To ga wani gun da aka yi ɗigo uku, kenan shi za mu shiga. Da mun shiga sai mu zo zaɓi na biyu wanda aka rubuta modifier, sai mu shiga nan. Da mun shiga, yauwa, gashi nan ya kawo mana rubutunmu. Yauwa, mun ce salam abokina, ya aiki. Kenan ya aiki ne. Sai in goge wannan O ɗin sai in sa I, ya aiki. Kenan sai in danna wannan gurin tsanwan done. To kun ga yadda rubutun ya canza ko? Gashi nan salam abokina, ya aiki. Kun ga rubutun ya canza ko? To da Allah 'yan uwa a daure a muna subscribe kuma a muna liking, a muna abonné, a muna aimer. Assalamu alaikum.